Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 358. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman nasarorin da mayaƙan Falasɗina suka samu a kan Yahudawa, a musamman a yau ɗin nan. Saraya al-Quds sun ci nasarar kashe tare da raunata sojojin Isra'ila ɗaiɗai har mutum 40. Ba shakka wannan bakar rana ce, kuma suka saki bidiyo, ina nufin bakar rana ce ga Isra'ila, sannan suka saki bidiyon yadda suka fasa nakiyoyi tare da kai farmaki akan waɗannan sojoji. Kafafen yaɗa labaran Hamas ba su saki bidiyon ba zuwa yanzu da nake magana, amma sun sakarwa Al Jazeera wato wani ɓangare na wannan bidiyo kamar da na gani a shafin Al Jazeera sashen Larabci. Kuma ma dai a cikin wannan shiri za mu ainihin wato ko gabatar muku da wasu daga cikin gagarumar nasarorin suka samu daga ranar 26 har zuwa yau 4 ga watan Julai. Ina nufin daga 26 ga watan Jun zuwa yau 24, yau afwan 4 ga watan Julai, yau 4 ga watan Julai shekara ta 2025. Za mu ainihin tattaro muku wasu bidiyo waɗanda ba muku alkawari mun yi magana a kai, amma ba mu gabata muku ba saboda yanayin lokaci da wasu abubuwa da suka ɗauki hankulanmu. Da haka waɗannan su ne muhimman abu da mu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau Juma'a ne Isra'ila Qudus suka sanar da kai miyagun hare-hare akan sojojin Isra'ila. Kamar yadda Al Jazeera suka bayyana cewa kwamandan wato aikin soji a yankin Shuja'iyya daga cikin Isra'ila Qudus ya sanar da Al Jazeera cewa muna tabbatar muku da cewa mun kai hari akan kimanin mutum 40 daga cikin sojojin Isra'ila da kwamandojinsu, kuma mun kashe tare da raunata waɗannan sojoji. Haka Al Jazeera suka saki wannan rahoto, daga bisani kuma suka ainihin saki bidiyon yanda wannan hari ya kasance. Ba shakka wannan rana ce ba mai daɗi ba ga sojojin Isra'ila. Mutum 40 ba adadi ne ɗan ƙanƙane ba. Wannan in ka ɗauki wannan adadin kaɗai kenan, banda wasu adadi da masu ɗan dama da a yau ɗin nan misali sun ce sun kai hari akan wasu sojojin Isra'ila mutum biyu, akwai inda kuma suka harbe wani sojan Isra'ila. Wannan kuma kusan kullum haka abin yake ta bayyana. Hakikanin gaskiya, daidai lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran, a wannan lokacin mayaƙan Falasɗina sun tsananta kashe sojojin Isra'ila tare da raunata su. Kamar da na faɗi a shirin da ya gabata da wanda ya bi bayansa cewa ainihin hankali na al'umma ya koma ne gaba ɗaya kacokam kan yaƙin Iran da Isra'ila, saboda yaƙi ne mai girma tsakanin ƙasa da ƙasa, kuma musamman an daɗe ana ta musayar yawu akan za a yi yaƙin ba za a yi ba, kuma mutane suna wuya da Isra'ila game da abin da take na kisan kiyashi, suna so su ji irin wani irin hukunci za ta karɓa a hannun Iran, tare da fargabar kuma wace irin wato me zan ci gadar zare ko maƙarƙashiya Turawan yamma za su haɗu su gina wa Iran a game zai iya faruwa. Duka zuciya ta yi fargabar wato za a iya samun matsaloli, amma kuma yaƙin ya zuwa Iran da farar wato sa'a har ta kai ga wato sun yi bukukuwa na nuna murnar cin nasara akan Isra'ila, kuma bayanan Trump yana nuna dai cewa dai Iran din ta yi nasara akan Isra'ila. Na gani a wani shafi cewa wasu daga cikin jami'an Isra'ila sun yi ikirari da cewa ainihin Iran ta yi nasara akan su a cikin wannan yaƙi, don ba su cimma wata cikakkiyar manufa wacce ta sa suka fara yin wannan tsokanar ba, domin ku an maida musu da martanin da sun yi nadama ina ma ba su shiga cikin wannan yaƙi ba. Uwa uba ma dai yaƙin ya zubar da ƙimar su a idon duniya, kwarjinin da suke tunani suna da shi yanzu ya tafi. Ta bayyana cewa Iran za ta iya shafe Isra'ila cikin ƙanƙanin lokaci idan aka sa ido aka bata da ita. Wani abin mamaki, duk da irin wato bi da ta haɗarwa Isra'ila, can suna yaƙi da Iran, nan kuma ga irin mutuwar da sojojin su suke, wannan bai canja Isra'ila tsarin ta na taurin kan ɓoye irin asarar da take a Gaza ba. Isra'ila ta fito ta bayyana cewa Iran ta mata ɓanna ya fi mata sauƙi da ta bayyana cewa mayaƙan Falasɗina sun mata ɓanna, saboda nan ɓangaren ya fi abin kunya, ma'ana nan ɓangaren Gaza, saboda ana ganin suna yaƙi da waɗanda suke gani sun fi su makamai, su da sunan gwamnati, su kuma da sunan ƙungiya, balma ana ce musu ƙungiyar ta'addanci, amma tare da haka suke wahalar da su, wahalar wadda ba za su iya wato jure ta ba, face sun ɓoye abin da ake musu na wahalarwa, domin in suka ce za su faɗa hakan zai ƙara Kunyata su a idan duniya, shi yasa suke ɓoye komai. Mun ga maganar Abu Ubaida, rubutun da ya a baya, wanda ya ce Netanyahu yana yaudarar duniya, yana ɓoyewa, yana yaudarar Yahudawa, yana ɓoye musu hakikanin abin da yake faruwa a Gaza. To yanzu ma dai hakan ce ta faru, kamar da za mu ji a cikin jerin abubuwan da muka nakalto muku daga shafin su, cewa har yanzu gwamnatin 'yan mamaya tana yaudarar duniya, tana ɓoyewa duniya irin kashe sojojinsu da asarar sojojinsu da ake yi a Gaza. Bari mu karanta sauran rahotannin. Kafafin yaɗa labaran Hamas sun yaɗa cewa a kan tashar Al Jazeera ta labarai, kuma a cikin jerin gwanon aikin soji na Hijarati Dawud, wato duwatsun Annabi Dawud, a cikin jerin wannan aikin soji mai wannan takin, za a ga wasu wato sin wasu fefaye na bidiyo da suke nuna harin kwantan bauna na haɗin gwiwa, wanda a wannan hari aka hari akan motocin sojoji na 'yan Sihiyoniya guda biyu, wanda su Isra'ila da kansu suka sanar da cewa an kashe musu mutum bakwai da ke cikin waɗannan motoci, wanda sun haɗa da wani kwamanda wato na soji daga cikinsu. Wannan ya faru a kusa da masallacin Aliyu bin Abi Talib a yankin Ma'an da ke kudancin birnin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza. Haka shafin Dufanul Aqsa suka ainihin wallafa wannan labarin daga cikin kafafen yaɗa labaran Hamas, sannan sauran shafuka suka ainihin yaɗa wannan labari. Wannan adadin fa, duk da irin ɓoye-ɓoyen Isra'ila, wanda ta yiwu adadin ya wuce haka, suka taƙaice a mutum bakwai, kamar yadda muka sha faɗi a baya. Don haka wannan mutum bakwan, in aka ce ma 27 ne ko 30, kada kai mamaki, ya danganta da girman wannan mota da adadin mutanen da take iya ɗauka. To amma dai sun ce mutum bakwai, kuma su ma wato kafin yaɗa labaran Hamas suka tsaya a iya wannan gabar cewa mutum bakwai makiya da kansu suka ce an kashe a cikin wannan mota. Sauran adadi kuma wannan Allah kaɗai ya san adadin mutum nawa ne wanda suke a raunace, kuma duka dai Allah ya shi ya fi kowa sani, sai kuma su da suka ɓoye. Mai magana da yawan bataliyar Al-Qassam Abu Ubaida ya wallafa cewa mujahidanmu suna gabatar da jarumta ta zakaran gwajin dafi da har-haren kwantan ɓauna na ƙarshe, waɗanda suke ba da hotuna ga tarihi da yake tabbatar da ko suke tabbatar da cewa mujahidan al'ummarmu su ne suka fi kowa daga cikin 'yantattun wato mayaka wajen jarumta da sadaukarwa a wannan zamanin. Haka zalika Abu Ubaida ɗin ya wallafa cewa jana'iza da gawawwaki na ainihin wato sojojin makiya za su yi ta zama musibu da za su yi ta faruwa har abadan abada da izinin Allah, matuƙar ta'addancin 'yan mamaya da yaƙin su na ta'addanci ya ci gaba da gudana akan al'ummarmu. Wannan magana ta Abu Ubaida tana nuna maka mace-macen da aka yi a sojojin Isra'ila a lokacin da ya maganar. Rahotannin da makarantu muku a baya su suke fassara haka. Duka wannan ya faru a lokacin da ake ci gaba da wato musayar wuta tsakanin Isra'ila da ainihin, ko kuma hankalin duniya ya raja'a a tsakanin Isra'ila da Iran. Kuma ma dai Abu Ubaida ya wallafa cewa wato gwamnatin makiya tana yaudarar talakawanta, tana yaudarar fararen hularta, mafi yawa daga cikinsu tana nuna ba ma ta san ko kuma ta yadda ta yi ikirari, tana nuna kwata-kwata ba ma ta san abin da yake faruwa ba, tana jifa da sojojinta ana binne su a cikin turbayar Gaza. Duka gwamnatin Netanyahu tana yin haka domin manufofinta na siyasa na rudani. Allah muku rahama, wannan gabar ita ce ne magana akan ta a baya, cewa suna ta jaddada cewa ana kashe sojojin Isra'ila, amma gwamnatin Netanyahu tana ɓoye. Ba shakka abubuwan da su kansu Hamas suke ɓoyewa na irin wulakancin da sojoji suke gani su suka fi yawa sama da abin da suke nuna na bidiyoyi. Akwai bidiyon da suke ɓoyewa sai nan gaba suke sakin su saboda dalilai na tsaro. Ta yi akwai bidiyon ma da ba za su sako ba, banda abubuwan da ba su samu sun iya ɗauka su ba a cikin wannan yaƙi da wannan su. Kuma dai sun wallafa cewa a shafin su, bayan dawowar mayakanmu daga filin daga, mujahidan Al-Qassam sun tabbatar da cewa sun tarwatsa gami da lalata ko sun lalata gami da tarwatsa wata wato tankokin yaƙi guda biyu, ɗaya Merkava da kuma wata motar soji, sai kuma wata bulldozer ta soji nau'in D9. Sun yi amfani da wato wasu bamabamai masu tsananin fashewa waɗanda aka tanade su tun a baya a gabashin birnin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. A cewar su, wannan abu ya faru ranar 20 ga watan Jun shekara ta 2025. Koma dai sun wallafa cewa bayan dawowar wato mayakanmu daga filin daga, mayaƙan Alkasam sun sanar da harbe wani sojin Isra'ila a kusa da Talatul Matar da ke gabashi na unguwar Shuja'iya a wato gabashin birnin Gaza a ranar 23 ga watan Jun shekara ta 2025. Koma dai Saraya al-Quds sun sanar da cewa sun yi ruwan wato makamai masu linzami ta hanyar amfani da Wato motor shells akan wasu taro na sojojin Isra'ila a cikin wani sansani na wato ko tankokin yaƙi. Wannan ya faru ne a kusa da masallacin Khadra da ke kan titin Badawi a yankin Sadrul Garbi da ke arewacin birnin Khan Yunus. Haka zalika sun sanar da cewa a cikin garin Absalul Kabira da ke gabashi na birnin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza, sun harba makamai masu linzami masu lamba 105 na Yasin akan wasu sojoji injiniyoyi waɗanda suke da motoci guda huɗu waɗanda suke tuno a cikin ƙasa da sun haɗa da buldozoji, wanda hakan ya bayi ga wato tashin wuta a cikin waɗannan motoci. A taƙaice, waɗannan rokoki nasu zuwa waɗannan makamai masu linzami na Yasin sun ainihin haɗa gobara akan wannan tawaga ta sojoji, kuma hakan ya bayi ga kashe adadi mai yawa tare da raunata adadi mai yawa a wannan waje. An ga saukar jirgi mai ungulu ya zo yana ɗibar gawaki da waɗanda aka raunata a wannan waje kamar yadda ya saba. Kuma dai bataliyar Qassam sun kai hari akan wata bulldozer ta soji samfurin D9 ta hanyar amfani da makami linzami na Yasin mai lamba 105, kuma ita ma wannan bulldozer an ga ta kama da wuta ta cinye kurmus a yankin wato Ashhalat da ke wato ainihin wato gabashi na birnin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza. Koma dai a birnin Khan Yunus, Batal Al-Qassam sun yi ruwan motor shells akan sojojin Isra'ila waɗanda suka yi sansani a yankin Ma'an. Haka zalika Quds Brigade wato Sarayal Qudus sun sanar da yadda suka yi wato ruwan motor shells akan tawagogi na sojojin Isra'ila da motocin yaƙin su waɗanda suka yi sansani a wato gabashin Kaful Qarara da ke a arewaci na birnin Khan Yunus. Kuma dai Sarayal Qudus din sun ce da haɗin gwiwar Bataliyar Qassam sun harba wato rokoki masu yawa na motor shells akan cincirundo na sojoji da tankokin yaƙin su a wato gabashin Kaful Qarara da ke wato arewacin birnin Khan Yunus. Kuma dai Sarayal Qudus sun sanar da cewa a daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke ƙoƙarin kutsawa akan tankokin yaƙi a kan titi na biyar da ke arewacin birnin Khan Yunus, sun ci nasarar fasa waɗannan sojoji na kiyoyi. Allah ya muku rahama, ku duba takatsantsan mutanen nan wajen kiyaye ƙarya. A nan gurin sun sanar da sun fasa waɗannan tankoki na kiya, amma ba su ambaci an rasa rai ko an ji rauni ba. Ga dukkan alamu su iya abin da suka gani sun fasa waɗannan nakiyoyi, ba su ga wanda ya mutu ba. To shi sa suka tsaya iya abin da suka gani, inda an sun ga an mutu ko sun ga an ji rauni za su faɗa. Wannan yana nuna maka tsantsar yadda bayan Allah nan suka gina abin su akan gaskiya da amana da tafiya a bisa tsarin da ya dace da addini. Koma dai sun sanar da cewa Batalar Kasam sun kai hari akan gurare biyu da Yahuda suka ƙwace suka mamaye, wanda su ne Niro Ishaq da Miftahim, ta hanyar yi musu ruwan rokoki masu yawan gaske samfurin ko in ce nau'in Q20. Wannan guri sojojin Isra'ila ne a wajen suka taru suka yi sansani, shi aka harba musu waɗannan rokoki. Wannan ya faru a arewacin wato birnin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza. Bayan waɗannan, bataliyar shahidan Kudus sun sanar da cewa bayan dawowarsu daga fagen daga, mayakanmu sun tabbatar da yadda suka ci nasarar wato tarwatsa wata tankar yaƙi ta hanyar amfani da bamabaman Acid 3 a waɗanda suke da tsananin fashewa a birnin Karara da ke arewacin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza. Haka zalika bataliyar Qassam sun kai hari akan wata motar soji ta hanyar amfani da makami linzami ne mai lamba 105. Sun ce wannan ya faru a ranar da yammacin Laraba akan titin Majma'ul Islami da ke birnin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza. Kuma mayaka sun ga yadda wannan wato motar soji da aka harba ta ainihin kama da wuta. Bayan nan an ga saukawar sojoji a cikin jirgi mai saukar ungulu suna kwashe gawawwaki. Haka zalika Sarayal Qudus sun sanar da cewa bayan dawowarsu daga filin daga, mujahidai na wato Sarayal Qudus sun tabbatar da sun tarwatsa wata tankar yaƙi samfurin Merkava ta hanyar fasa mata bumabumai guda biyu daga cikin babaman da makiya suka bari, waɗanda aka yi musu gyare-gyare na kamar soji aka musu gyara, sannan aka ƙara abin da aka ƙara. Wannan ya faru a yankin titin Maris da ke tsakiyar birnin Khan Yunus. Allah muku rahama, duka waɗannan rahotanni na ƙarshe-ƙarshe da nake karanto muku sun faru ne tsakanin jiya da yau. Kamar yadda ga wani rahoton a yau ɗin nan abin ya kasance. Batal Kasam sun halaka wasu sojojin makiya waɗanda suka taru a yankin Satir da ke arewacin birnin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza ta hanyar harba musu motor shells, wato makamai masu linzami na motor shells. Koma dai bataliyar Aqsa sun sanar da cewa sun kai hari akan wani taro na sojojin Isra'ila da motocin yaƙin su ta hanyar amfani da wato motor shells masu yawa Wannan ya faru akan titi na 5 da ke birnin Khan Yunus. Suka ce kuma sun ci nasarar ƙwace jirgi maras matuƙi samfurin Ebo Max na sojojin Isra'ila a daidai lokacin da yake gabatar da aiki na musamman na leƙen asiri a sassa na birnin Khan Yunus. Suka ci nasarar kakkaɓo wannan jirgi, suka ƙwace iko da shi. Haka zalika sun sanar cewa tana Qassam sun kai hari akan wato Merkava ta sojojin Isra'ila ta hanyar amfani da makami linzami na Yasin mai lamba 105. Wannan ya faru a jiya da yammacin Alhamis, jiya kenan, Alhamis ɗin jiya. Kwana ɗaya kenan da faruwa abin a ainihin gabashi na unguwar Tufa da ke birnin Gaza. Haka zalika sun kai hari akan cibiyar soji, gurin da kwamandojin sojojin Isra'ila suke ba da umarni, suke aiwatar da shirya har-hare akan al'ummar Falasɗinawa. Cikin masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan suna cikin nasarori da suka samu a cikin wannan yaƙi, kuma sun mun muku alƙawari za mu kawo muku, ba mu samu mun kawo muku musamman cikin abin da za mu gani a cikin bidiyo. Bari mu gabatar muku da jerin wasu bidiyo waɗanda suka nuna irin waɗannan gagaruman nasarori tare da ɗan canja musu fasali. Sai dai babu lokaci wadatacce da za mu yi sharhi akan waɗannan bidiyoyi ko za mu yi tsokaci akan mi ɗan ƙarin bayani akan bidiyoyi kamar yadda muka saba saboda ƙarancin lokaci. Da haka bari mu kalli waɗannan bidiyoyi.